To da kyau, barkanmu da haɗuwa a yau. Barkanmu da haɗuwa a cikin wannan sashi na farko na cikin wannan course ɗin na Forex 101 a cikin yaren Hausa. So kamar yadda bidiyo na farko da na biyu da wannan na uku duka muka ɗauko shi ba don komai ba illa domin mu fara tafiya a hankali a hankali ta hanyar fara gabatarwa tare da faɗar abubuwan da ke cikin wannan ƙunshi na wannan class ko in ce wannan course ɗin. Ga shi nan dai a wannan bidiyo na uku gadan-gadan za mu shiga shashi na farko. Abubuwan da za mu koya a wannan shashi na farko sun haɗan ma da: da farko za mu san menene forex, za mu samu cikakkiyar gabatarwa ta ma'ana da kuma ya aka yi ma aka samo forex, ko in ce aka haɗa kalmar forex, wanda akwai suna kusan guda uku wanda ake kiran wannan kasuwanci da shi. Sannan akwai bayani game da kuɗaɗen ƙasashen waje, wanda shi ma za mu koya a cikin wannan course ɗin da yardar Allah. Menene currency pairs, wanda washi shi ma abu ne a cikin forex wanda yana daga cikin abun farko-farko da za mu koya, domin da su ne ake yin komai da komai a cikin wannan kasuwanci na forex, wanda za mu san kalmomi muhimmai a cikin wannan abu. Ga su nan, akwai wasu ma da zan ƙara mana, amma a nan na ga guda huɗu muka samu, za mu ƙara kusan guda biyar wanda su ma suna da matuƙar muhimmanci a cikin wannan course. Sannan za mu yi bayani kan abin da yake da ɗaukar hankali ko kuma dukkanin wani abin sirri, ma'ana wanda za ka samu kenan a cikin wannan kasuwanci, sauƙinsa, ribarsa. Ba wai sauƙi ina nufin na sauƙin yi ba, a'a, ma'ana flexibility na misali yanzu idan aiki ne, normal aiki, job da kake yi, sai ka je gurin ka yi kaza, abubuwa da yawa dai, ka yi applying, ka yi kaza, kana da skill, waye kaza, sauransu. Amma forex, kamar yadda na faɗa muku cewa course ne wanda ba ka buƙatar wai lallai sai ka je wani guri ko wani kamfani ko wata masana'anta. Kawai a ofis ɗinka na gidanka, akan ɗakin ka ma, idan ka mai da shi ofis ɗinka, za ka iya accessing ɗin kasuwa kuma kai trade ɗinka kuma ka samu riba insha Allahu. To don haka, ba tare da wani dogon bayani ba, za mu shiga cikin abubuwan da muka karanto yanzu wanda muke niyya da kuma fatan koya a wannan course ɗin. A farko shine menene forex, cikakken gabatarwa. To forex, foreign exchange, a kasuwa ce da ake saye da sayar da kuɗaɗen ƙasashen duniya. Ita ce mafi girma kuma mafi yawan kasuwanci a duniya. Abin nufi a nan shi ne ita ce kasuwar da aka fi hada-hadar kuɗaɗe da yawa. Idan na ce hada-hadar kuɗaɗe, ina nufin cewa ita ce kasuwar da kuɗaɗe suke sauya hannu zuwa wani hannu. Kuɗaɗen aka haɗa su gaba ɗaya suna taran ma kusan tiriliyan 3 a kowace rana. Saɓanin kasuwanni, misali yanzu a normal kasuwar na kamar in ce kamar irin su kasuwar Sabon Gari ko irin su Kwari ko irin su Singa, maybe a rana misali za a sai kayan miliyan 100 ko biliyan 1, miliyan 100 misali a naira. To idan aka sai kayan miliyan 100, sai da siyarwan aka ƙirga, mai kamfani, mai dealer ya siya na miliyan 100, 'yan kasuwa waɗanda sauran kuma ƙananan 'yan kasuwa da masu amfani da wannan kayan sun samu sun siyi na miliyan 100. To wannan kuɗin aka haɗa su siye da siyarwa, an tasowa miliyan 200 kenan. To wannan adadin kuɗi shine kamar abin da ake cewa adadin volume ɗin da aka yi na kasuwanci, ma'ana adadin kuɗin da suka sauya hannu tsakanin wanda ya siya da wanda aka siya shi ne na miliyan 100. To a dukkanin kasuwancin duniya babu wata kasuwa wacce ake samun irin wannan abin da ake kira da volume a turance, yawan kuɗaɗen da suke sauya hannu. Domin forex ba magana ake ta naira ba, magana ake ta dala, kuma dala mun san ta a yanzu haka ta kai kusan 16 a farashin canji na 'yan kasuwa. Don haka kun ga kenan idan aka ce ana hada-hadar tiriliyan 3 a rana, ina da calculator ma ba ta iya lissafawa ba idan aka yi converting ɗin tiriliyan 3 zuwa naira. To wannan kuɗin su ne suke sauya hannu. Wannan yake nuna cewa akwai liquidity, ma'ana akwai masu siya da yawa akan kasuwa, akwai sannan masu siyarwa da yawa, wanda hakan na nuna cewa in ka tashi siyarwa take za a siya, in ka tashi siya take za ka siya. Liquidity za mu yi bayanin sa a gaba.
Liquidity shine kusan ƙarfin ko saurin yadda za ka iya sai da abu ko kuma za ka iya sayen shi. Idan misali yanzu, kamar yanzu misali a normal rayuwar mu, wayar hannu yanzu tana da ƙarfin liquidity. Kusan yana daga cikin dalilin da ya sa ma irin matsalolin waya suke da yawa a cikin al'ummar mu, na yin cuta ko ƙwace ko wani abu wanda ya danganci haka. Saboda me? Da ka kawo waya za ka samu mai siya. To hakan yana nuna liquidity, waya tana da ɗan liquidity. Amma yanzu misali kamar harkoki, kamar yanzu gini, fili ko gida ginanne, duk kyansa duk abinsa, ba yadda za a yi ka sai da shi a rana ɗaya, sai ka yi da gaske ma za ka iya sai da shi a sati 1 zuwa 2. To kun ga kenan shi yasa masana ilimin dama kuɗi, ba zan manta ba, a cikin littafin Robert Kiyosaki, a cikin daga cikin littattafan shi ya yi bayani kan real estate business kasuwanci ne da yake da ƙarancin liquidity, kuma haka zalika kasuwanci ne da zai sa in dai kai like you are a reckless spender, irin mutanen ne da sun samu kuɗi za su sayar da za su kashe. To in kana so ka kare kanka da irin wannan, ma'ana ka mallaki kadara, to abu ne mai kyau da ya zamana cewa ka siyi abu wanda ba shi da liquidity da yawa, kamar real estate. Real estate ba shi da liquidity da yawa. Idan yanzu misali ina da miliyan 1 na je na siyi fili da ita, so ko ni a dan siya ɗin, lokacin da zan siya ɗin, na farko ina da miliyan 1, sai na nemi filin. Kun ga na farko zan nemi inda ya mun, sannan da yanayin filin, sannan kuma da girman filin, sannan kuma da ya yi daidai da kuɗi na, kuma kusan abubuwa guda huɗu. Ko da an samu hakan, ba yadda za a yi, za a nemi shaidu, za a nemi kaza, aƙalla ya kwana. Idan ina da kuɗi zan siya, inda dama duk ƙarfi, duk rashin liquidity kasuwa, yawanci siye yakan fi sauƙi, siyarwa ne yake da ɗan kusan tangarɗa. To misali a wannan yanayi ina buƙatar aƙalla za mu kwana 3 zuwa sati ɗaya kafin duk a cika wasu takardu da wasu sharaɗai. Wasu ma abubuwan ba su zama na cewa ready ba sai an aƙalla an ɗauki kamar sati 2. To kun ga kenan akwai liquidity. To akwai ɗan ƙarancin liquidity, akwai ƙarancin liquidity ma a wannan yanayin. Idan aka ce babu liquidity, ba za ka iya saidawa ba. Yawwa, ku gane wannan. To idan misali kuma sai bayan na siyi wannan abu nake so na saida, in dai har ya ɗauke ni sati ɗaya kafin na iya siya, a kammala komai, rubutu, ciniki, shaidu, a bani takardun fili, a yi min kaza, komai da ya zamana cewa ownership ɗin wannan fili ya zama nawa, aƙalla mafi ƙaranci ya ɗau kwana 3 ko kwana 2. To idan ko zan saida, kun ga kenan ana buƙatar sai na nemo wanda zai siya, wanda ya masa, kuma wanda yake da kuɗi cash da zai bani. Tunda ni da zan siya dama ba zan ce zan siya ba sai ina da wannan kuɗin da zan bayar. Don haka mai siya shi ma sai an samu wanda ya masa kuma yana da kuɗin da zai bayar. Don haka kin ga kenan akwai ƙaranci. To shi yasa masu ilimin kuɗi, ilimin yadda za ka ƙarfafa arzikinka, ka ƙara inganta kadarorinka, suke bayani kullum cewa in kana so ka hedging ɗin kanka da irin saurin siyan abu da saidawa, to aƙalla ka siya abin da yake da ɗan ƙarancin liquidity, wanda wannan ƙarancin naka ko da wata ƴar ƙaramar buƙata ta taso wacce kake buƙatar kuɗi, to sa ran cewa fa ba lallai ba za ka samu abun yanzu ba. Misali yanzu ina da buƙatar a na siyi wannan filin na miliyan 1, sai ƴar buƙata ta zo min wacce zan kashe 100,000. Maybe buƙatar ta zama ba wai lallai in ba ita ba zan rayu ba, amma kuma saboda ina ganin ina da kuɗi sai in yi ƙoƙari, maybe idan na yi kuskure, na yi ƙoƙari na ce bara in sai da kawai kadarar nan na yi amfani da abin nan. To amma kuma idan buƙatar saurinta, ma'ana urgency ɗinta ya kai in ta wuce yau ko gobe ma ba za kuɗin, ma'ana buƙatar nan ba zan iya yin ta ba, maybe abin da zan siya ko wani abu, ma'ana damar ta wuce. To kun ga dole haka zan haƙura wannan damar ta wuce, saboda sai dai ne asara biyu: ko dai in yi gaggawar siyarwa, wanda abu ne mai wahala in siyar a ranar ko a washegarin ranar in iya sai da wannan abu filin nawa. Sannan kuma dole sai na karɓi faɗuwa, saboda ita kasuwa haka take kullum. Duk wanda ya zo dama bid da ask, ask shine farashin da mai siyarwa yake nema, bid shine farashin da mai siya yake nema. To kullum mai siya, mai siyarwa in ya fara cewa mai kaya, in ya fara cewa ya gashi zai siyar, to shi ya zama bidder kenan. Don haka farashin zai yi ƙasa. Shi kuma wanda yake wanda zai siya, shi kuma kullum zai yi ƙoƙarin ya ga ya yi ƙasa da abun, saboda zai ga ai yana buƙata. Don haka wannan dalilin na kasuwa, demand and supply, ka kawo demand da yawa duk da ba supply ɗin, ka yi supply duk da ba demand ɗin abin da ake so a siya. Don haka dole ka karɓi duk farashin da ya zo. Wannan abu ne wanda yake da matuƙar shauƙi da ƙayatarwa a kasuwa, domin kasuwa tana da wani abu wanda Kusan zan iya cewa kai, tsarin kasuwanci yana da matuƙar daɗi kowane iri ne, saboda duk kuɗinka, duk abinka, kasuwa ce take sauya farashi, take saita farashi. Mun sani akwai masu manyan kuɗaɗen da za su iya influencing ɗin kasuwa, amma su ma sai sun yi da taka tsantsan, kuma one mistake zai iya sawa kasuwa ta koya musu, ta beating ɗinsu, kuma ta saɓa tsarin da suke so su. Dole abubuwa da yawa, idan kun kai ƙarfin kuɗinku, capital pool ɗinku yana da yawa, za ku iya sarrafa kasuwa, za ku iya ja ta ƙasa, za ku iya jan ta sama idan kun so, amma shi ma akwai hatsari hakan sosai. To, in da mana da magana forex, ina magana ne akan liquidity, wanda ya bani dama har nayi magana, wanda burin shi ne ya kawo ni duk wannan jawaban da nake yi. Ya haƙuri, ina da kusan irin wannan tsarin na in ina so in yi bayanin abu, to ina ɗauko misalai da suka daidai da abun na real life, ba don komai ba, don domin a gane. Domin an ce duk abin da ka sani, in dai ba za ka iya fahimta ka yi wa wani bayani ya fahimta ba, to ba ka san shi ba. To wannan dalilin ne yasa ni kuma nake ƙoƙarin na ga na yi bayani matuƙa gaya domin mutane su fahimta, kuma har in ɗauko misalai daban-daban na rayuwa wanda real life ne kuma mun san su already. To kuma idan muka ɗan relating ɗinsu da wannan ilimin, to za mu gane abun sosai da sosai. To wannan shi ne. Don haka kasuwa ce wacce ake kuɗaɗe suke sauya hannu da yawa. Mu ɗauki wannan kalmar ta kasuwanci da na faɗa, a duniya ta fi yawan kasuwanci a matsayin sauya kuɗaɗe. Mun san Hausa muna da ƙarancin kalmomi, even though laifi na ne, ni ma ina da ƙarancin kalmomin Hausan da yawa gaskiya. To tana samar da kusan